Salam ma min dhanbin ba'da shirki a'zamu inda Allahi min nutfatin wada'aha rajulun fi rahimin la tahilla la. Annabi ya ce babu wani zunubi in ban da shirka wanda yake da muni da illa, wanda Allah madaukin sarki ke matukan fushi da wanda ya aikata wannan zunubi, irin maniyin da mutum zai je ya ɗaga a cikin mahaifar macen da bata halatta mashi ba. In dai ka cire shirka, ba laifin da ya wuce zina. An gane wannan da kyau ko? Ba wannan laifin. Shi sa jama'a ku ji tsoron Allah. Duk wanda Allah madaukin sarki ya jarabta da wannan cuta, ya ƙoƙari ya nemi magani ta hanyar tuba da komawa zuwa ga Allah madaukin sarki, ya gane cewa yana jefa rayuwan shi a cikin hadari ne, domin yana saka kan shi cikin bayin da Ubangiji yake matukan fushi da su. Allah madaukin sarki ya kyauta. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce thalathatun la yukallimuhumullahu wa la yanzuru ilaihim yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alimun. Annabi ya ce mutum uku Allah madaukakin sarki ba zai yi magana da su a ranar lahira ba, sannan Allah madaukakin sarki ba zai kalle su kallo na rahama ba, Allah madaukakin sarki ba zai yi komi da irin waɗannan mutane a ranar gobe kiyama ba, wala yuzakihim, sannan Allah madaukakin sarki ba zai tsarkake su, ya kiyaye su, ya tsabtace su daga laifuffukansu ba, walahum azabun alim, kuma su waɗannan mutane suna da azaba mai raɗaɗi. Mutum uku ne. Na farko annabi ya ce shehun zanin, dattijo da ya manyanta yana zina. Mun gane wannan da kyau ku? Sai me? Wa malikun kazzab, da shugaba maƙaryaci. Duk sanda zai magana da talakawan shi, ƙarya zai masu. Wannan Allah ba zai magana da shi ba, Allah ba zai dube shi ba, Allah ba zai tsarkake shi ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi. Wai talakawanka, ma'aikatan da ke aiki a ƙarƙashinka, wai waɗannan kake maƙarya saboda lalacewa. Me ke sa ƙarya? Tsoro da kwaɗayi. Talakan kake tsoro? Me kake nema a wajen shi? Me ya haɗa ka ka je kana mai ƙarya? Allah ya kiyaye. Wa ailun mustakbir, da talaka mai girman kai, ce ba wanda ya isa, ina da buƙata Allah ba zan roƙa ba. Mun gano wannan da kyau ko? Sai dai mutu da yunwa. In ka mutu wuta za ka shiga, kai da wanne za ka ji matsiyaci, ga babu ga ba imani. Mun gano wannan da kyau ko? Ka rayu cikin wahala, ka mutu cikin kunci, ba ka da shi, ka ba abin da za ka bi ka zauna cikin rufin asiri, sai ka ci ayan ka je ka yi magana ka ruba ma kanka asiri. Ailun mustakbir, ga ka talaka, ga girman kai, a gaya ma gaskiya ka ƙiji, ka raina mutane, ai ma wa'azi ka yi ƙememe ka ce an ƙyaci. In akwai abin da za a yi a yi, a ba anan za a yi ba, ka bari sai an je lahira. An gano wannan? Shi wanda ake ma wa'azi da maganin shi, da maganan ɗan saƙon shi, yana nan ya kasa ya tsare a madakata, yana jiranka. An gano wannan da kyau ko? Girman kai a rayuwa, girman kai a addini, duk mutumin da ya siffantu da wannan ya shiga uku, ya lalace. Allah madaukin sarki ya kyauta. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya fitar da shi da al-Imam Ahmad da.